An ka kawo zancen tsaffin shugabannin ƙasa, bari mu dawo bisa kan tsohon shugaban ƙasa cewa da Alhaji Issoufou Mahamadou, wanda ya mulki ƙasar nan wa'adi biyu, shekaru 5 har sau biyu. Kuma cikin shekarun nan 10 da yana mulkin ƙasa, an san ya yi abubuwa da dama na ci gaban ƙasar nan da kuma dawowa jawo wannan ƙasar kima. Amma har yanzu akwai waɗanda sun yi zama da shi a can baya lokacin da yake mulki, kuma ko da bai musu ba, ya yi wa waɗansu 'yan uwansu ko kuma iyayensu. Saboda saɓani ko kuma rashin fahimta na siyasa ya sa yanzu waɗannan mutanen su ne suka komo kuma suke yaƙarsa. Sun mance alherin da ya yi a baya, illa kawai sharri kamar yadda suke rubuta shi ne suke bayyana. Ban sani ba, kai wace fassara kake ba wa ire-iren waɗannan mutanen waɗanda a yau suke son ko ta ƙaƙa su ci gaba da shafa wa shi wannan tsohon shugaban ƙasar wato kashin kaji?
A yanzu da na tashi magana ta cewar lokaci yayi na tsahin shugabannin ƙasa, na ce uku gare mu a raye ko? Biyu farar hula ne. Ya har da Mahamadou Issoufou, ai lissahi. Shi wannan soji ne, amma shi ma tsohon shugaban ƙasa ne. Shi ne Salou Djibo ko? Yau sai ka auna da abin da su suke rubuta da kuma wannan abin da nake faɗi. Masu wannan rubuce-rubuce, nike ganin waɗanda suka sa su karatu ma sun yi asarar kuɗinsu na recreation tukun. Saboda babu yadda za a yi mutum tsohon shi ko tsohon shi sa shi a lakwal, ya yi karatu, ya koyi rubutu da karatu, kuma ya komo a'a, shi kawai tunanin shi ya zai lalata sunan wani, ya zai rubuta sharri, ko kuma ya zai zagi wani, kuma a zagi uwayen shi su da suka sa shi lakwal ɗin. Wani sakamako ne? Alheri ne wannan ko kuwa shi alheri? Sannan daga cikin irin abubuwan da suke, na riƙa saurara su. Akwai wanda ya huto hiri ya riƙa cewa ma a ɗiyan shi suna lakwal a waje. Ya kaji wani zance. Ya ban gane ba, ɗiyan shi suna lakwal. Yanzu
So ake a bar ɗiyan shi cikin gida,
tsakanin 'yan kasuwa duka 'yan Nijar, ɗiyan da suke karatu a waje ake so a komo. Ɗiyan shi kaɗai suke karatu a waje. To kaga a nan wurin abun ya sun ware sun kiyama nake gani. Ni a wurina kaman hankalinsu ne ma wa rugusha, ko kuma sun yi sun zo wurin da kawai sun tsaya babu wata basira.
Yo,
Me ya kama maganar ɗiyan shi suna
karatu? Ɗan mutum nawa ne ke ɗan Nijar
Yo, to na ji in kana da matsala shi, to shi kuma ɗan shi To kaga wannan hauka ne, shirme ne, babu hankali a cikin abin da suke yi.
me matsalar shi?
Shirme ne, babu hankali, kuma babu wani mutum mai hankali wanda zai saurari irin wannan mutanen. Saboda kamar yadda nake kwatanta maka, wannan ƙasar mu ƙalubalen da yake gabanta ya wuce zancen wa'annan mutanen. Ya wuce tunaninsu da lissafinsu, ba su da lissafi, ba su da tunani. Yau za ka zo ka shekara 10 da mutum, a jiya a'a shi kake mai taɓi, kuma yau ka koma ko daga wani wuri ko daga taga ko daga wani wuri ka rinka rubuta sharri da sauransu. To a tahiyar duniya abu biyu zuwa uku duk mai su bai ci riba. Hasada, sharri da ƙarya ita suke yi, ba za su ci riba. Ita ce suke kuma ba za su ci riba ba. Suna magana gidaje, ya mallaki gida a ina, ya duka wannan shirme ne. A tsaka mutum bai riƙe ƙasa shekara 10 a riƙa mai zancen gidan shiga, gidan shiga. Mulkin ƙasa, jagorancin ƙasa shi irin namu wannan. Ka yi su kalka taɓa dalar ƙasa. Alhurmin mulki kaɗai. Irin alherin za ka riƙa samu. Akwai kyaututtuka a tsakanin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa. Wancan gidan na tsohon shugaban ƙasa mun riga yi. Ai shugaban wata ƙasa ya gina. Ya su 'yan ƙasar sun taɓa fitowa suka yi zancen? Ai al'umma ke ko? Ba Togo ba ne. Ka taɓa jin ɗan Togo ya yi zancen wancan gidan? Akwai gida guda kuma wanda wani gwamna ne ya gina mai. Wa taɓa zancen? Yaushe yanzu yau in kana shugaban ƙasar Nijar ka tashi ka tafi Saudiya ziyara, bayan ka ƙare tsarin ƙasa, sarkin Saudiya alherin da zai ma ba ƙarami ba ne. Haka zalika kana ikon ƙasashe irin namu wannan. Idan ka je ka haɗu da sarkin Qatar, ya hi ka sanin rayuwar ƙasar. Idan ka tafi wurin shi kuka zamuna da kai da shi kuka ƙare abin ƙasa da ƙasa, an ka tayi alherin da zai ma, in ka zo ka canza su kuɗin ba kuɗin wasa ba ne. Naka ne, ba na ƙasa ba ne, sai in ka ga dama ka ba ƙasa. Duk wanda suka riƙe wannan mukamin azo, kuma a zancen kadarar da ake, ai akwai 'yan siyasa wanda mun san su yau suna da kadarori daban-daban daban. Akwai gida a cikin Yamai na waɗanda suka riƙe mukamin. Kewaye ne, in ka siya miliyan 700 ba su saida ba. Suna da su bila adadin a cikin ƙasa daban-daban. Su ma kuma mukaman suka riƙe. Ya kuma shi kenan kawai shi kenan, a kuɗi ne suka ɗauka ba bisa ƙa'ida ba suka sai wannan abin. Alhurman mulki wani abu ne, shi mulki kamar ruwan sama ne da kake zawa ya faɗi shi a watsa shi a gona, Ka shibka hatsi, ka ganin yakuwa ta hutu, duk ba kai ka shibka su. Itatuwa na gonarka ba kai ka shibka su ba. To haka zalika shi sha'ani na mulki, kaman yawo ne ake da hankalin mutane, birkita hankalin mutane ne ake, kuma ana amfani da jahilcin mutane. Ake so a kawo wani abu wanda yake rudani. To To amma tunda suka fara magana gida, ɗiyan shi a waje suna karatu, to daga nan na cewa mutane, to su wannan mutanen goro ya ƙare musu sai garara.
a juya hankalin mutane.
Abin ya koma kuma ina jin kurma ka san yama mutum haka ya san matsayin shi. To ina jin a taƙaice akwai matsala, sai an binciki hankalin masu irin wani abu. Zakari babu lissafi a wani abu, ko mutum ɗaya tak shekara kusan an shiga shekara 3, mutum ɗaya kullum kusan can mutum ɗaya, mutum ɗaya. Mene ne? Wani irin hankali ne wani irin lissafi ne ba ta sa mutum ido na mutane ma mutum ya saurare su, asara ce.
Har wani hoton wani gida suka ɗauko a ƙasar Faransa suka nuna wai gidan shi tsohon shugaban ƙasa ne, alhali kuma abin ba haka ba ne. Yau ma a ɗauka ma gidan nashi ne, yana da matsayi muƙamin shekara 10 mutumin ne yana mulki.
A can yake a zaune da Allah tsaya. A Riyadh, a Riyadh bai rasa gida ba, shi bai gina shi ko birgi bai siya ba, ba shi aka yana Riyadh, ba shi aka yi. Ka gane, a nan cikin Yamai na san mutanen da gwamnonin jiha na wata ƙasa suka ba su mota wadda akwai har yanzu babu irin ta, tana nan ajiye, gwamnonin jihohi suka ba su, amma da sun shiga motar ce ake barayi kaza kaza, saboda mi sun riƙe matsayi na 'yan majalisa. Kuma kuɗin ƙasa ba hawa mutum ne yake cewa kuna ɗauko a bani, baka isa ba, ko ma kai waye. Yau ko Tchiani bai isa kawai ce kawai a ɗiya a bashi kuɗi daga trésor, sai ya kai takarda, sai ya tura musu takarda su riƙe, saboda in matsala ta tashi su huddo, su huddo su ce kai ka ɗauka. Ba ka iya ɗaukan kuɗin ƙasa ba kamar yadda ake cewa mutane kuɗin ƙasa ba ka ba ne. Ba dan mutum yana shugaban ƙasa ba kuɗin zai kwashe kuɗin ƙasa ta wace hanya? Yau ya kwaso ma kanshi bala'i, mulkin baya yiwuwa, tunda kuɗin ƙasa budget ne, ba su taɓuwa, taɓa su haɗari ne. In ka taɓa budget salaire da kada ma'aikata hoto na hoto za ku riƙe da su. Duk wani abubuwa ne wanda na ce maka wani yawo da hankali ne da ma rena mutane ma tukun. Ni a wurina kamar sun rena ma mutane ne suke irin wannan zancen, ko kuma suna tsammanin a babu wanda za su warware zancen. Yaushe mutum zai zo ya mulkin ƙasa shekara 10 a riƙa mai zancen gidan shiga? Har akwai ma gidan da suka faɗi kuɗin shi, wai gidan Zinder ya kai miliyan 10, gidan ina.
Me miliyan 10? Allah na tuba.
Yana zuwa darakta na douane ko kuma darakta na ma'aikata ko gwamnan jiha yau a jihar da yake nemi hili ba sai ba. In ya ce zai yi gini in ta oro sai an yi sa'a zai biya leburorin ma. Daga wanda zai kai mai waya sai siminti bala adadin. Na ce maka shi sha'ani na jagoranci alhurma gare shi wadda ba ta da adadi. Kamar mutum ne a ce malam ko basarake suna da alhurma wadda alheri. Akwai malamai wanda in ka je dajin da suke suna zamne, amma sai kai mamakin irin kyaututtukan da suke samu, kuma su ma suna ba da kyauta. Sarakuna, akwai sarkin da yau motar da ke gare shi bai da kuɗin mota, ba shi ne aka yi. Ko akwai dawakai wanda a gidan saraki wanda duk kuɗin ka baka ba sai dama, amma sun aje shi ne saboda kyauta ta alhurma da suke yi. Akwai wannan kyaututtuka tsakanin shugabanni. Kuma wanda suke wannan zancen wasu sun sani da gangan ne, sun sani wai suna dubin a'a
Rashin makama ne.
Kamar yadda na gaya ma, goro ya ƙare sai daga ba san ba abin da za su yi nan gaba. Abin da za su yi ba sani ba ne kawai.
Kenan duk yadda za a yi ba su rasa abin da za su yi saboda su ja hankalin mutane.
Wanda bai sani bai ce hayya, amma babu yadda za ka yi ni a ƙasashe irin wannan namu na masu ƙaramin ƙarfi, ƙasashen da shugabanninmu suna zuwa wurin waɗansu shugabanni na ƙasashe, ka zo ka muni zancen wai ka gwada min gidansu na shiga. Yo, a kadarorin da yake, na ce ma akwai kadarori a hannun waɗanda su sun riƙe ƙasar yau suna da kadarori bila adadin, wanda na sani a cikin jihohi wurare daban-daban, wanda wani wurin na ce ma an ka siya miliyan 700 baya saida, in ka siya wani wurin miliyan 600 bai saida, amma ba a iya zargin cewa a kuɗi ne ya ɗauka na ƙasa ya siye su. Ka gani? To wannan ka bar su shikenan, haka suka zaɓa su je su yi, Allah ya kiyaye, kaman abin da ruwa ne ya kawo, to iska take tayar shi. A bar su je can su yi zancen su, ya bi iska, wanda bai gane ba ya bi su su yi ta tahiya. Kamar yadda na gaya ma, wanda suka sa su karatu sun yi asarar kuɗin recreation, sun ɗauki su zagi mutane, a zage su.
A zagi iyayensu.
Eh, shikenan. Sakamakon abin da za su ma tsohin su wanda suka sa su lakwal kenan. A maimakon su rubuta abin alheri ko kuma wani abu da haka wanda zai kawo ci gaba, sun zaɓi su rubuta sharri.
A zage su shine sakamakon da za su ma waɗanda suka sa su lakwal. Shi kuma wannan sun kai sun kawa shi, su kunna shi cikin madibi, shi ma ya riƙa faɗin wasu abubuwa. Nan ga matan shi da yaran shi a nan a zamne. To wannan zance ne.
Kuma in kana magana kana ƙasa, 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 ƙasa ta.
Yo, wace ƙasa? Can inda suke ko ba nan ba, can inda suke. Can ne inda suke, can ne ƙasa ba nan ba. Inda nan ƙasa ne, wani abun ko me za a ba su ba za su yi ba. Ba za su yarda ba su yi. Wannan kamar da ake cewa, haka suka zaɓa, a bar su yi, amma su tabbatar da cewa duk lokacin da suka tunkuɗo wani abu wanda zai rame kan mutane, to mu cewa mutane ku dakata, wannan zancen ba haka ba ne. Wannan zance da shi da banza da wofi duk ɗaya ne. Maganar ƙasa muke, ga abin da ya kamata mu yi, ya za mu yi wannan wurin alkama tana, ya za mu yi mu sa nan wurin tsida wurin, ya za mu yi mu sa waɗannan mutanen, ku bar zancen su. Shi kuma wannan da suke ma wannan rubuce-rubucen shekara 10 suka yau, shi wannan mai magana, akwai shekarar da mandat ta ƙarshe, shan ruwa da ake na azumi, ƙarshen mandat ta Isu. Daga cikin su da suke wannan abu, akwai wanda ya riƙe hannun shi haka, ya riƙa kuka. Isu yana ba shi haƙuri, na ce ma Isu yan tahiya za ka yi, in ka tahiya da wa ka bar mu? Daga cikin suna masu rubuce.
Sun mance wannan yau.
Ban gane, za mu tuna musu. Ya shirme ne, da ba su bai kamata a ce suna wannan magana. Waɗansu ya kamata a ce suna wannan magana. Ni na ai, na yi adawa da shi lokaci na mulki. Na yi adawa da shi, ya sani ta zahiri, ba kuma ban jin tsoron in huto abin da yake in haɗi. Ka gane, a lokacin yana mulki. To yanzu baya mulki.
To menene kuma?
To menene tsakanin da shi kuma zan zo ina kuma shikenan, ga ƙalubale, ga matsaloli, ga tunani ya za mu wutar daga cikin abin da muke ciki, mu komo shikenan mu riƙa zancen mutum ɗaya, shikenan mutum ɗaya, mutum ɗaya, mutum ɗaya. Yo, wani irin, yo, a lissafi ma in ka tsaya ɗaya, ɗaya, ɗaya ya kuma hauka. Dole ka yi ka nemo biyu, uku, huɗu, biyar ko? Yo, ya ka shekara kana cewa ɗaya, ɗaya, yo, hauka ne.
Abin da ke ma ƙara ɗarme kai shine shekara kusan 3 kuna abu ɗaya, kuma har yanzu ba ku fasa yin abun nan ba, kuma shi mutumin nan yana nan, rayuwarsa bata canza ba, abubuwan da yake bai fasa yin su ba. Kullum ku ce ya kasa yin kaza, ya kasa yin kaza, kuma sai gobe kuma a hito a kuma abun da kuka faɗi, ya saba da abun da ake yi, kuma saba da abun da kuke faɗi.
Yana zuwa, da Allah da Annabi.
Ko shi bai kamata a ce ba.
Yana ji abu nawa suka rubuta kai Zakari. Ni na an taɓa rubutawa, na cuci mai Nijar le, ni a jarida. A mutane wasu suka zo gidana, wasu suka kira na. A gani a kaso, an kai ni gidan kaso, wai Nijar le. Ni ko lokacin da mu ma san wajen da take ba, amma ina ganin ta a tele. An taɓa wani wanda nake mishi uba nake da shi mai yahi ni shekaru. Ya taɓa kira na fashe da kuka. Bayan na je na kai musu ziyara wani gari, na wajen sati guda. Kawai kira ni fashe da kuka, wai ana ce ana na ana yaɗa, wai na amshi kabu kabu na wani, na gudu da shi. Moto.
Kadan kwatankwacin haka ne ke faruwa. Kwata, kwata.
Sai na ce mashi ina komawa. A ji hankalinka, bar kuka, zan koma.
Kwatankwacin haka ne yanzu hake
faruwa. Ba a yi wata ba na koma, sai na kusan wajen wata guda, har yanzu mai motan bai hutu ba. Yo, akwai yan sharri da hasada kamar na gaya ma. Yo, in kuma aka ce mutum zai zaɓi wannan, na gaya ma, shine zai ci gaba da asara, shine kuma zai ci baya har abada, haka nan ne.
Kuma bai samu natsuwa.
Yo, ban gane ba. Yo, ba sai kana da gaskiya ban ka gama hankalin mutum a kwance, yana da gaskiya mana. Da kake rubuta wani abu wanda kana jiran zai komo ma. Ka san dai ka rubuta ashar, mutum shekara 10 yana mulki, ka rubuta mai zagi da ashar da wai, ka sa a kanka a kowanne za su mai dama. Yo kuma shi kenan, wannan shine sakamakon ilimin da kai. Ilimi ne kawai na kai zagi mutum ya zage ka. Ni suka shekara miliyan suna zagi na wannan, ni ba da mai da ba. Yo, akan wace waje zan mai da? Su wane ne ma da ba? Ni ga abin da ya dame ni. Yo, ai kaman za su yi, kaman da ake dribblage na balo. Yo, kaman ni ji nake za su huzi hankalin mu ta iska da banza da wofi. Kuma ba a ƙasar nan suke ba. Mu kuma muke cikin ƙasa, kuma ga abin da muke gani. Kuma ga tunanin da muke ne za mu huta daga cikin da muke ciki. Yo, kuma shi za mu biya wanda suka kai kawai. Shikenan kawai su shiga ɗaki su rubuta banza da wofi kawai su halba, shikenan a ce kuma su za mu mai da hankalin wurin su. Wannan zancen a mai da shi share ɗaya, ba shi ba ne zance, ba shi ba ne tunani. Kuma da irin wannan abun babu cin galaba. Ba za su ci galaba ba, kuma ba za su iya jawo hankalin kowa wasu wani abu. Su koma su ma su riƙa tunani irin namu, muna da ɗimbin matasa, ƙasar mu muke so ta zauna lahiya da sauransu. In tauro daga cikin matasan wasu akwai ɗiyansu ko ɗiyan ƴan uwansu ko ɗiyan danginsu. Kenan su yi fatan waɗannan baya ko da bisa ƙasai ya zamanto abin da suka bari al'umma ta zama na al'umma ta gari, ta zama al'umma mai mutunci, ta zama al'umma wadda take ɗauke da nauyin kanta da kanta.
Su ci gaba da wannan tunanin, suna da 'yan uwa a nan, suna da dangi, suna da ɗiyan yan wayoyinsu ko ɗiyan ƙannuwansu. Su yi fatan yadda ake nuno mu matasanmu wasu a kaso, ya kamata a ce wannan abu yadda a yi yadda za a yi tunani a kawo sauƙi su ma daga can inda suke din a ƙasashen waje ne, in akwai wata gudunmawa su aiko mu wanda za mu ga yadda za mu yi mu huddo matasa daga cikin halin da suke ciki, ƙasar mu ma kai gaba ɗaya. Ya yi wannan zancen na mutum guda da suke yi shekara da shekaru, kusan shekara 3, mutum ɗaya kurin Isu Isu na ina dalili su tattara su zubar na zancen ba zance ba ne.